Akwai wata mata ce take zama da mai gidanta da yaronta guda ɗaya. To tun da suka yi aure, Allah sai ba su yaron nan guda ɗaya, suka samu rabo. Bayan wannan kuma ba su sake samun rabo ba. Sun yi ta gwaje-gwaje, sun sha su magani ko Allah zai taimaka a samu karuwa, abun bai ba. Su supplement da sauransu duk dai an sha, bai yi ba. Haka nan ma har sun yi su IVF, cikin zai shiga wata 1, wata 2 sai fita. Haka ana nan ana nan har suka ɗau shekaru, yaron farinsu ya fara girma, duk dai ba samu rabo ba. Allah cikin ikonsa, a lokacinsa da ya ga dama, sai zo ya bata ciki. Matan nan da ta gano cewa Allah ya taimake ta ta yi ciki yanzu, sai ta ji daɗi sosai. Ta ga mai gidanta, mai gidanta ma ji daɗi sosai, na ta tarairayanta lokacin da take da cikin nan, har ta samu ta haifi wannan ɗan. Ɗan ya fita kyakkyawa kuma suna son yaron, dama sun daɗe suna neman yaro, bayan yaron farin su nan ba su sake samun karuwa ba. Sun ji daɗi sosai, suna tarairayan yaron nan sosai, suna ba shi kulawa. Tun da aka haifi yaro ƙaramin nan, sai aka manta da babban, ba a damu da shi. Duk abin da ƙaramin ne yake so, ko wasa da babban yake in yi, ƙaramin ya ce yana so, dole sai a ƙwace a basa. Babban da bai damu ba, tun da dama shi ma yana neman kani, ga Allah sa kawo shi, bai damu ba da fari, abun baya damunsa. Sai aka ci gaba haka, ana nuna musu bambanci tsakaninsu. Ana nuna babban zahiri cewa an fi son kanin shi nan akan shi. Sai abun ya fara damunsa. Da fari abun bai dame shi ba, amma dai ga abun kamar ya fara ci gaba, sai shi ma ya fara damuwa, me yasa ana nuna masa bambanci, shi ba a damuwa da shi sai wannan kanin nasa. An ci gaba da haka. Ko me in ƙaramin ya tambaya abu, za a iya ce masa ba kuɗi, amma in ƙaramin yayin ya tambaya abu dai, sorry, za a iya ce ba kuɗi, amma in dai ƙaramin ne faɗa, ko ina kuɗi ya shiga za a nemo a bayar. Haka lokacin zagayowar shekaran ɗan ƙaramin nan, aka haɗa fati, aka gayyaci mutane, aka yi abubuwa, aka yi shagali, aka yi biki sosai na haifuwa zagayowar shekaran ƙaramin kenan. Babban yana jin daɗi an yi naka da na kanin shi babba, shi ma nashi ya zo za masa haka. Nashi ya zo, aka dafa masa shinkafa, aka saya mishi Coke, abin da ya saba sha, aka ce fa ya haƙuri, shi babba ne, ba za a iya masa shagalin biki kamar da aka yi ma kaninsa ba. Abun yana damunsa sosai. Duk yanzu zahiri ana nuna masa bambanci a fili. Wata rana sai ya samu maman yake tambaya, don Allah shi kan su suka haife shi ne?